Duk wanda yake neman ya samu duniya ya yi haƙuri, duk wanda yake neman ya samu lahira ya daure ya haƙuri. Kama la yasilu ila aljanna illa ala sirat, kamar yadda aljanna ba za a kai gare ta ba sai an bi ta siraɗi. To siraɗi kuma wata gada ce siririya, girmanta bai kai girman gashi da ke silin gashi a kanka ba. Sai ka daure ka iya wucewa ta kan siraɗin nan sannan za ka kai ga aljanna. To haka nan sai ka daure wajen haƙuri a nan duniya za ka kai ga ainihin abin da kake buƙata. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar dan Khattab ya ce, khairu aishin adraknahu bis sabr. Mafi daɗin rayuwa da ko ga mun samu ko to ta hanyar haƙuri ne. Kaga wani ya zama professor, kaga wani ya zama mahaddacin Qur'ani, kaga wani ya zama mai kuɗi kaza, kaga wani ya kai ga mulki, akwai nau'in haƙuri da yayi. Na haka duk wani alheri da wata daraja to sun biyo bayan haƙuri ne. Wa idza ta'ammalta maratibal kamali al-muktasab fil alam, malam ya ce in ka dubi matakayyar samun cika wanda ɗan adam yake neman ya samu a nan duniya, ra'aituha kulliha manutatan bis sabri, zaka ga cewa suna cike da haƙuri ne. Kana zaune sai ka ga wani professor, kana zaune sai ga wani mahaddacin Alkur'ani yana sheƙi, kana zaune sai ka ga wani babban attajiri, sai ga wani babban mai sarauta ko wani babban mai kuɗi. Sai kawai sai ka ce da Allah dubi muna nan tare da shi fa. A'a, akwai wani nau'i na haƙuri wanda sai da ya dabaibaya kanshi da shi tukuna sannan ya kai gare. Mace ce sai ka ga 'ya'ya kwatsam gefanta, sallah ta yi, wannan ya jawo rago, wannan ya jawo shaddoji, wannan ya jawo gare, wani mai ya kawo mata. Sai ka ɗauka me haka siddan take samun wannan. An samu wani lokaci da ta dabaibaye kanta da haƙurin ɗaukan ciki, da haƙurin haihuwa, da kuma haƙurin tarbiyyar waɗannan 'ya'yan. Malam ya ce wa idza ta'ammalta nuqsan, idan kuma ka lura da yadda mutane suke samun naƙasa, kaga mutum tantirin jahili, ka gan shi tibirarren matsiyaci, allazi yuzammu sahibuhu alaihi, wanda zaka ga ana zargin mutum da wani mummunan hali ko naƙasa, wa yadkhulu tahta qudratihi, ra'aitahu kullahu min adami sabr. Zaka ga rashin haƙuri ne ya kai shi zuwa ga wannan naƙasa. An fahimta? Ƙarshe sai malam ya cike da cewa fashuja'atu wal iffatu wal jud wal itharu kulluhu sabru sa'a. Duk mutumin da kaji ana ce mishi gwarzo ko sadauki ko hero, duk mutumin da kaji ana ce mishi mai alheri, duk mutumin da kaji ana cewa yana fifita wasu a kan shi, malam ya ce haƙuri ne ya yi na ɗan wata sa'a kaɗan. A cikin dukiyarka in kai haƙuri na minti 2 ka zaro a aljihunka ka bayar, ka zama gwarzo a wurin wannan da ka bashi. A cikin jarumta da dauriya da Allah ya maka, in ka daure a wani lokaci ka fafuka, aka fafuka da kai har ka turje ka samu nasara, sai ka ji ka ɗauki sunan gwarzantaka tsawon shekarunka. Amma haƙurin na wata sa'a ce guda. Haka ɗan wani abu kaɗan ne za ka yi ka fifita wani a kanka, daga nan shi kenan sai ka ga darajarka ta sauya ko kuma sunanka. Mala ya ce wa aktharu asqamil badani wal qalb, mafi yawancin cututtukan da suke samun jiki da zuciya, inna ma tansha'u min adami sabr, suna faruwa ne saboda ainihin rashin haƙuri. Cututtuka da mutane suke fama da su mafi yawanci na jika da cututtukan zukata na damuwa da kunci da mutane suke fama da su, galibi rashin haƙuri ne ya haifar musu da su. Fama hufizat sihhatul qalbi wal badni war ruhi bi mithli sabr. Babu abin da ake kula da lafiyar jiki da lafiyar zuciya da farin rai da shi fiye da haƙuri. Don haka duk wani magani da zaka sha da duk wani medical check-up, to haƙuri shine babban abin da zai samar maka da cikakkiyar lafiya. Fa huwa al-faruqul akbar. Dan haka haƙuri shine ainihin babban babbancin da ke tsakanin wanda kaga buƙatar shi ta biya da wanda kaga buƙatar shi bata biya ba. Haƙuri ne bambance su. Watriyaqul akbar. Sannan kuma duk inda kake jin ana cewa wani haɗaɗɗen tsimi ko, to haƙuri shine haɗaɗɗen tsimin da ike kai ka zuwa ga buƙatarka.
Walau lam yakun fihi illa ma'iyyatullahi ma ahlihi fa inna Allah ma'a sabirin wa mahabbatuhu lahum, fa inna Allah yuhibbu as-sabirina wa nasruhu li ahlihi, fa inna an-nasra ma'a as-sabri wa innahu khairun li ahlihi wa la in sabartum lahuwa khairun lis-sabirin wa innahu sababul falah. Ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Malam ya ce ko da haƙuri bai da wata daraja sai wasu darajoji kaɗai da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani. Misali, Allah ya ce yana tare da masu haƙuri, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana son masu haƙuri, kuma Allah ya ce zai taimaki masu haƙuri. Fa innan nasra ma'a sabri. Kaga dai duk inda nasara take, to sai ta biyo bayan haƙuri, wato sai da haƙuri ya gabace ta. Wa innahu khairun li ahlihi, kuma haƙuri shine mafi alherin ɗabi'a ga duk wanda suka yi shi. Allah ya ce wala in sabartum lahuwa khairun lisabirin, da za ku yi haƙuri, da haƙuri shine yafi alheri ga duk waɗanda suka yi haƙuri din. Wa innahu sababul falah, haƙuri shine sababin duk wata dacewa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru, ya ku mu'mine ku yi haƙuri kuma ku daure, wa rabitu, sannan ku jure, wattaqullaha, ya ku mu'mine ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, in kun ji tsoron Allah za ku samu.